Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Niger TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu za ku ji cewa can jihar Agadas, gwamnan jihar ta Agadas, wato General Bulama Isa, ya gabatar da wani gini da ya yi a cikin gidan gwamnatin jihar, inda ya ce tun kama aikinsu da suka yi da zuwansa wannan gida, ya ɗaukan ma jami'an tsaron da suke gadin wannan gida cewa alƙawarin cewa zai gyara musu mazauni inda suke zaune a cikin gidan. Sai gashi a wannan lokacin ya kammala ginin wannan ɗakuna da ya gabatar, wanda zai taimaka ma jami'an tsaron wurin tsaron gidan da kuma tsaron lafiyar tasu. A cewarsa, wannan babban wani hoɓɓasa ne. Ya ce wannan na ɗaya daga cikin kyautatawa wadda zai sanya masu tsaronka da kuma masu hidima a ƙarƙashinka su kasance suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A cewarsa, wannan inganta wurin da ya yi, ya yi ne domin ya inganta ayyukan nasu, ya kuma samar musu da muhalli wurin zama mai inganci ba tare da zama a yanayin da ya zo ya iske wannan ofishi nasu ba. Taron ya haɗa shugabannin jami'ai na jiha, wato jami'an 'yan sanda na jihar, da kuma Sarkin Ahir, wanda suka halarci wannan ƙaddamar da wannan babban ofishi na hukumar 'yan sanda a fadar gwamnatin na jihar ta Agadas. A sarkin na wannan jiha ya yi bayani inda ya gode ma wannan gwamna da wannan huɓɓasa da ya yi da kuma inganta tsaro. Ya tabbatar da cewa wannan shine zai sanya ma'aikata su kasance suna bin dukkanin wani umarni ba tare da wani shakku ga wanda suke tsaro ba, kuma suna kyautata mishi zato. Ya ci gaba da cewa irin wannan kyautatawa ne ke sanya al'ummomi na hukumomin tsaro su iya sadaukar da kansu wurin samar da tsaro ba tare da tunanin wani abu ba, domin suna tunanin suna da wanda zai kula da su da kuma bayansu. A cewarsa, wannan babban hoɓɓasa ne. Jami'ai dai na tsaro na jiha su ma sun yi nasu jawaban, inda kuma suka miƙa godiya ga gwamnan wannan jiha, wato Kanal. Wannan kenan ƙarshen.